واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار ومن غضب العزيز الجبار. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أخوة مسلمين. Muna masu gode ma Allah tabaraka wa ta'ala wanda a bisa ƙaddarawarsa da ikonsa ya tattara mu a cikin wannan masallaci, Masjidin Sahaba, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala, domin gabatar da nasihohi ga ‘yan uwa mata, kamar yadda aka yi alkawali cewa za a gabatar da nasihohi a yau insha Allah, wanda kasantuwar baƙin namu ba su ƙaraso ba, muka ce to madadin azam na haka za mu ɗan tunatar gabanin Allah ya ƙaddara shigowarsu. A yau wannan rana ta Asabar, muna 19 ga watan Al-Muharram, wata na ɗaya cikin jerin watannin Musulunci na shekara ta 1448 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya daidai da yau 4 ga watan je na shekara ta 2026 haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ya ‘yan uwa, abubuwa suna da yawa waɗanda ke da buƙatuwar a yi magana a kansu, amma akwai wani abu, wata matsala wanda sharrinta ya kai cewa duk inda aka gamu ma a yi magana a kanta, saboda yanda yau al'umma ta samu kanta a ciki, musamman a nan inda muke rayuwa. ‘Yan uwa musulmi, wannan musiba da wannan sharri wallahi ba komi ba ne illa kai kawo na mata gidajen bokaye da kuma gidajen malaman tsubu. Wannan musiba ce ta wuce yadda kake tunaninta. Kuma abin baƙin ciki, abin damuwa, har idan tattaunawa ta haɗa ka da ire-iren waɗannan, in ma dai su bokayen, in ma dai waɗannan da suke fakewa a ƙarƙashin malanta, za su dinga maida maka magana, suna ma gori cewa ai duk matan nan naku, duk yanda za ka gasa cikin niƙabi da wane ne, ai nan suke zuwa. Wannan akwai baƙin ciki, akwai abin damuwa, akwai abin zidda hawaye. Wallahi za ka yi mamaki irin yanda rishin yarda da ƙaddara yake cin mata, yake halakar da su. Kuma duk kai da kawo wasu da duk matsalar tasu, wallahi mafi aksari abu guda ne. Ko na gaye shi ko ban gayi ba, kun sani. Galiban matsalai da ke kai su ga wannan halaka, Da asarar imani, wallahi tallahi matsala ce ta abikiyar zama. Ita ba ta yarda da ƙaddara Allah ba, ba ta yarda da halacci da shar'ancin da Allah ta'ala ya ba maza ba ko ya ba mijinta. Akwai mai cewa ita ai ita ba a maɗiyanta ‘yan uba, za ta iya shiga duk inda za ta shiga. To wannan musiba ce, wannan bala'i ne, kuma ba abin da ke kai mata ga wannan rishin yarda da ƙaddara. Komi ka gani, galiban kuma ta ke ka ai komi muƙaddari ne. Duk abin da ka gani Allah ta'ala ya ƙaddara shi, ya hukunta shi, to labudda kausai ya kasance. Nawa nawa ne za ka ga mata da dalilin abikiyar zama ta yarda ta yi asarar imaninta na ta tattaka ta tai gidan boka ko malam boka na cewa ita ya kamata wannan abin ba zai yiwu ba, ko dai an yi ko kamun a yi. Mata sun ba sihiri amana. Wallahi ba ka gane wannan, da a ce kana ɗan taɓa yin ruƙuya, to za ka sha mamaki wallahi. Kuma da a ce kana jin irin koke da mata da maza ke zuwa da su a wurin limammai, wallahi za ka sha mamaki. Wani badakalai idan aka ce a cikin garin Maraɗi ake ta, wallahi tallahi za ka yi mamaki, za ka yi gardam. Mu sani duk abin da kuka gani Allah ta'ala ya ƙaddara shi, ya hukunta shi, to baka isa ka hana shi ba. Abin da ke naka kawai ka miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka nemi alkhairin da ke ciki Allah ya baka shi. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala farkon abin da ya fara halitta shine alƙalami. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma wannan alƙalami uktub, rubutu. Alƙalami ya ce ma za aktub ya rab, mi za ni rubutawa ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah ta'ala yake ce mai uktub maqadira kulli shay, ka rubuta ƙaddara komi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci alƙalami, ya sa ya rubuta komi qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50,000 sana, da shekara 50,000 kamun a halicci ita duniya, Allah ya sa komi an kaddara shi, an hukunta shi. Ashe idan kika yarda da wannan, kika san cewa komi da ka gani Allah ke kaddara shi, sai ka miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma akwai mata waɗanda saboda yaƙanta da ƙin yarda da ƙaddara ta Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda malam ya gabatar, za ka same ta akwai karatun malama ce, kuma ba suna ba, kasa akwai malamai suna ko? Akwai waɗanda ba suna ba ne. Wata mala Allah ta haddace Alƙur'ani tare da tafsirin shi, ta karanta hadisai, amma idan wani al'amarin ya zo, to sai ka ga wannan imanin, wannan karatun, wannan ilimin ya ɓace. Wani lokaci tare da miyagun abokai, wani lokaci tare da miyagun mashawarta. A ce to zanna nan da ruwa.
In ba ki zuwa, mu ba mu mutai. Ce a'a, ai abin nan ce, ina ruwanki, ai ba ke kika je ba, mu muka je. Wallahi kina da kamashi. Ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi ingantacce, hadisi ne yana nan ƙasa ƙasa, duk ɗalibai ƙanƙana 'yan islamiyya sun san hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man ata kahinan aw arrafan ko fasaddaqahu bima akhbara. Duk man, kowane ne da ya kai wurin boka, bokan nan namiji ne ko mace, kuma bokan nan irin na 'yan bori ne ko ma irin na malamai ne. In nace irin na malamai, waɗanda suke fakewa ƙarƙashin sunan malanta, ana ce musu malamai, amma ba malamai ne na mi ba, ba malamai ne na Allah ba, ba malamai ne ba na karantar da addinin Allah, malamai ne na yaƙantar imanin bayan Allah. Duk matar da ta kuskura ta taka ƙafa ta je gidan boka ta tambaye shi, kuma da ya tahiya kawai ta yi ta tambaya, tahiya kawai ki taka ƙafa ki je, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ba zai karɓi sallar wannan matar ba kwana 40. Kwana 40 kawai zuwa ne kika yi, kuma dole sai kin yi sallah ba wai ana nihin zannawa zaki ba ki sallah ba, a'a, zaki dinga yin ta. In kin yi lada da Allah ta'ala ke ba wanda ya sallah, ke ba za a baki ba, sai kin yi kwana 40. Dan Allah bai wa Allah, idan kika mutu cikin wannan yanayin, me za ki ce ma Allah subhanahu wa ta'ala? Me za ki ce ma Allah? Wannan wata sai ta yi zuwa kaza a cikin wata guda, zuwa kaza a cikin wata guda. To kin yi zuwa biyu a cikin wata, kin ga yanzu wannan watan kaf ɗin shi baki da sallar shi, wata mai zuwa shi ma baki da sallar shi, kuma sai an shiga wata na uku a ebo kwana 20 kenan. A cikin wata uku, sallar ki ta wata uku, in kika je so biyu a wata baki da lada. Watan nan uku baki da lada ta sallah. La'alla in kin yi sa'a kwana 10 ne za ki samu. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Dukkan wani musiba da dukkan wani bala'i da dukkan wani abu na rashin jin daɗi da kika ga Allah ya jarrabe ki da shi, ki koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da Allah ya kaddare ki la'alla a bikiyar zamanki ya zamanto ba daɗin zama, ki lizimci addu'o'i mana, ki lizimci sallah, ki roƙi Allah ya kawo miki sauƙi, ya kawo miki mahita a cikin zamantakewar ku. Ba gidan boka ake zuwa ba. Kun ga wannan hadisin kenan. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kai gidan boka ya tambayi bokan game da labarin da yake so ya bashi, sai ya bashi labarin kuma sai ya gasganta ya yarda, to ya kafirce ma abin da aka saukan ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ina ga kin je an baki wasu baƙaƙen ƙullulluka, wata ba a ma kai ga kawo kishiyar ba, ba a ma kai ga abikiyar zaman ba, amma dai ni take so, so take ta mallake shi na yadda ba ya da damar ya motsa, ba ya da damar ya fafaka. Wallahi akwai su mana, akwai su.
Ki je gidan boka ya ƙullo miki mugun abu. A'a, ba dai ahlus sunna ba, masu dai sunan ahlus sunna. Ahlus sunna ai ba ta zuwa gidan boka, sai dai wanda suka sa riga da sunan ahlus sunna. Bokayen nan galiban nan abin da za su ba ku ku zo ku aikata akwai kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala a ciki. Domin Allah Maɗaukaki ya gaya mana shi sihiri kafirci. Kai koyansa ma malamai sun sashi cewa shi ma kafirci. Wanda zai yi shi koko a maka tare da yardarka, tare da ka yarda, tare da ka miƙa wuya, kai ka yarda a yi, to duka kafirci. Amma yau mutane gani suke ma kamar ba komi ba ne. Kadiba yadda garin Maraɗi ya cika da bokaye. Da ka kunna tashar rediyo kawai za ka ji bokaye ne ke talla. Irin da yadda ake tallar abubuwa masu shaguna, a yanzu bokaye ne ke talla. Suna tallar bokanci, suna talla a cikin gidajen rediyo. Kai dan Allah, da ba su samu su yi, da ba a zuwa, da ba ciniki, ba su. To amma na nuna ma irin yadda suke kahe kawa suna tasowa musamman daga makwabciya ƙasa da ma na cikin ƙasai, suna ta ƙara hito da abin. Da ba a samun ciniki, wallahi ba su. Kullum ne in ka kama gidan rediyo za ka ji nawa ne ake zubawa wannan talla ta gidan rediyo sanin. To ba masu ciyar da su, masu ba su dama, illa ba na ce maza ba su zuwa wurin bokayi ba ko wuraren abin, amma dai cikin kaso 100 to kaso 99 mata ne ke zuwa. To mu ji tsoron Allah. Kina ɗaliba ta ahlus sunna, ana ganin ki da hijabi kullum, shiga irin ta matan mu'minai, shiga irin ta mata na gari, amma kuma sai a tsince ki ga ki can kin tafi gidan boka, a je a yi miki sihiri. Wata abin ya wuce, wata za ta je ta ce ita duk yanda za a yi wannan al'amarin ka a yi shi, to a yi. Wata kuma ma an yi, to yanzu mi za ta yi? Za ta je ta turo ma wannan abikiyar zama aljannu su hana ta mi, su hana ta shakat, su hana ta zaman arman, ta sabbaba mugun abu tsakaninta da mijin, ta yadda idan ya shigo cikin gida baƙi ƙirin yake ganinta, alhali ita ba haka nan take ba. Kai akwai waɗanda mugun abin su ya kai za a je a turo ma baiwa Allah aljannu, a je a mata sihiri, kullum ita cikin jini take. Ko kuma a je a turo mata, akwai wani surkulle da suke yi, akwai wani mugun abu da ake haɗawa a turo mata, malam, kullum da mijinta ya shigo ɗakinta kawai warin jaɓa ne. Ina za ki da wannan alhakin? Ina za ki shiga da wannan? Ranar da mala'ikan mutuwa ya sallamo maki, me za ki ce ma Allah subhanahu wa ta'ala? To wannan an kai lokacin da subhanallah, mata har ma suna ganin kai yau dan aje a turo ma mace ba ma wani abu ba ne, abu ne mai sauƙi. To mu sani Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Baqara, Allah Maɗaukaki yake nuna mana shi aje a yi sihiri, shi ne da Hausa ake ce ma asiri, sihiri bilugatul arabiyya, amma da yarenmu na Hausa shine ake cewa asiri.
Yin asiri da zuwa wurin masu shi kafirci ne. Allah maɗaukaki da yana zargi na Yahudawa irin yadda suka yi watsi da littafin Allah, suka riƙi abubuwa ko littattafai na tsubbace-tsubbace, littattafai na sihirce-sihirce, sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'iznillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa innahu fil akhirati lamin al-khasirin. Allah ya ce su Yahudawa sun bar littafin Allah, fa nabazuhu wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Kai ka ce ba san littafin Allah ba. Wannan Yahudawa ne suka yi wannan. A yau ke kina musulma, kina kai kawo, ke ce zuwa makaranta, ke ce zuwa wurin wa'azi, duk ayyuka na alkhairi, la'alla ma a same ki ke ce ma mai karantarwai. Amma yanzu saboda Allah ya kawo miki wata jarabawa, nan na ambaci matsala ce ta kishiya, ba ita ɗaya ba ce. Akwai matsala ta rashin lahiya, musamman ita ma rashin lahiya zamanto irin wannan rashin lahiya ta aljannu. Ba za ta iya haƙuri ba akan ta nemi magani a bisa shari'a ta Allah, a bisa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. A'a, sai a ce mata a'a, ai ina, ai shi asiri ba ya warwarwa, tunda dai yanda aka kauce hanya, to wajen warware shi ma sai an kauce hanya. Wannan ƙarya ce. Wajen neman magani, banda wannan neman magani na ciwon aljani, akwai kuma ɗaya shine wurin neman maganin haihuwa. La'alla Allah subhanahu wata'ala ya sa ta daga cikin matan da Allah a tsarinsa ba za ta haihu ba, domin wannan Allah yana da wannan tsari. Domin Allah subhanahu wata'ala ya kasa mutane ne gida uku. Akwai wanda Allah subhanahu wata'ala zai ba shi ‘ya'ya maza da mata. Akwai wanda Allah subhanahu wata'ala zai ba shi ‘ya'ya maza kaɗai. Akwai wanda Allah zai ba shi ‘ya'ya mata kaɗai. Haka Allah ya tsara su. To na cikon hudun, akwai wanda shi Allah ya tsara ita kwata-kwata Allah bai kaddara za ta haihu ba. Duk abin da za a yi, a je a yi wankin mahaifai, a je ina, a je Bulama, a je Inusa, a je ina ne, duk wasu ma haihuta ake yi a bar ƙasai. Tunda Allah haka ya tsara miki, wallahi ba wanda ya isa. To wata sai ta kasa natsuwa wurin neman maganin nan na haihuwa, ba za ta iya tsayawa ba ta yi haƙuri a nemi magani bisa hanya ta shari'a. In Allah ya ƙaddara ciwo ne, larura ce, sai Allah ya warkar, sai a haihu. A wurin magani ne na masu na aljannu. Masu na aljannu, akwai aljanin da yake shigan mutum ba tare da cewa wani ya turo shi ba. To madadin a nemi magani bisa hanyar shari'a, sai a ƙiya, sai a ga wahala ke da kwai. Neman magani bisa hanyar shari'a daɗewa ake yi, daɗewa ake ba a cimma abun ba. Haka nan to sai a kauce, sai a bi hanyoyi na halaka, hanyoyi na tsubbace-tsubbace, hanyoyi na sihirce-sihirce. Daga nan mutum sai asara imani, ya rabu da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma dine neman ka kai baka isa ka karkare abin da Allah ya kaddara ba. Da wannan nake jan hankali ya ku ƴan uwa mata, uwaye da ɗiya Da ƙannai, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu yarda da tsarin Allah, mu yarda da duk abin da Allah ya hukunta. Idan abin ya zo maka kai ƙaddara ce mai ciwo a gare ka, to ka nemi mafita a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ka shiga hanyoyi wanda za su zamanto kai asarar imani, ka mutu ka je kai asarar rayuwarka duniya da lahira. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu mu albarka cikin ɗan abin da muka ambata, kuma Allah Maɗaukaki ya arzuta mu aiki da abin da za mu ji daga waɗannan manya-manyan malamai. Ga suna Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara shigo wasu, insha Allah za mu mika abin magana zuwa gare su. Da haka, Sheikh, tafaddal.